Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yin uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 40.
Haka zalika za mu gabatar muku da zantawar da Malam Zahardini mai shafin DW Hausa da shahararren ɗan fina-finai ɗan siyasa wanda ake ce masa Alhaji Mustapha, inda ya kokanta akan mawuyancin halin da aka tsinci kai a Najeriya sakamakon cire tallafin man fetur. A cewar sa mutane na ta hamfaɗa garin kwaki suna bi da ruwa saboda tsananin yunwa, wanda ba komai janyo waɗannan matsaloli ba sai ainihin cire tallafin man fetur. A gabanin in ci karo da bidiyonsa, na fara cin karo da wani rubutu da wani yayi inda ya ba da labarin yadda makwabcinsa ya zo ya sallama da shi, yana fitowa ya durƙusa masa har ƙasa yana kuka, ya ce ba su ci abinci ba shi da 'ya'yansa, 'ya'yansa na cikin mawuyancin halin da banda kuka ba abin da suke yi. A shafin Facebook na ga wani ya rubuta wannan. A shahararren labari ne cewa wani mutum ya binne 'yarsa a makabarta, an bayan ta mutu ya tashi cikin jama'a ya ce yunwa ce ta kashe wannan yarinya. Duka waɗannan abubuwan sun biyo bayan cire tallafin man fetur da Bola Tinubu yayi bayan an ce shine shugaba a ranar da aka rantsar da shi tun gabanin ya shiga ofis. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Amma game da rikicin juyin mulkin Nijar, abubuwan da suka faru a yau wajen zanga-zanga gagaruma, wacce wannan ita ce rana ta uku daga fara wannan zanga-zanga wacce aka fara ta tun a shekaran jiya ranar Juma'a. Abubuwa ne da suke nuna maka yadda 'yan Nijar suka ɗau zafi suka kuma ci alwashin duk yadda za a yi sai sun ga bayan Faransa a cikin ƙasarsu. Ba su taƙaitu wajen ba da saƙonni na harshe ba, a wajen yin magana da harshen Hausa, wani lokacin su yi magana da harshen Faransanci, wani lokacin su yi magana da Zabarmanci domin ba da saƙo ga Faransa kan cewa ta janye ta bar musu ƙasarsu. Zafin rana baya mayar da su gida kamar yadda sammako da dare baya sa su gaji, suna nan sun yi taron dangi sun kewaye ofishin jakadancin Faransa da cibiyar wato ko sojin Faransa waɗanda suka yi sansani a cikin ƙasar ta Nijar. Wani abu da ya ɗauki hankali shine wata takarda da aka ɗaga wacce a jikinta aka ba da saƙo kamar haka: Faransa matsatsaku ce wacce take shan jinin 'yan Nijar. Wannan shine abin da aka rubuta a jikin wannan takarda cikin harshen Faransanci. Kowa riga ya san meye matsatsaku. Matsatsaku wasu ƙananan ƙwari ne waɗanda suke a ƙarƙashin ruwa, idan ruwa ya ƙafe za a gansu kamar tsutsotsi baƙaƙe wuluk, waɗanda waɗannan matsatsaku ana ganin cewa idan suka kama ƙafar mutum suna da naci wajen sai sun ɓula ƙafar mutum, suna da wahalar fita sai dai ma a kashe su. Suna bi suna iya shan jinin mutum. Haka waɗannan masu zanga-zanga suka siffanta ƙasar Faransa da matsatsaku. Abu ne sananne, duk wanda ya siffanta ka da shan jini to yana zargin ka da wato yin kisa ne. Kamar yadda akwai zargi da yake fitowa cewa ana zargin Faransa tana wato ko ɗaurewa ta'addanci gindi, kamar yadda ake zargin wasu daga cikin 'yan ta'adda da ake saki da wasu 'yan ta'adda da suke addabar Nijar, duka akwai wani makirci da ake zargin Faransa ɗin da ƙullawa. To wannan shine dalilin da yasa suka kira su da matsatsaku, suka alakanta su da shan jini. Allah ya kyauta. Wanda irin waɗannan kalaman kaɗai sun isa su sa Faransa ta gaggauta ɗaukar mataki a kan su waɗannan 'yan zanga-zanga ta hanyar ta janye daga cikin ƙasar, ba ta hanyar ta halaka su ba. Domin da mutumin da ya ce baya ƙaunarka, baya son zama da kai, baya son alaƙa da kai,
babu abin da ya kamace ka a matsayinka na mai hankali sama da kai zuciya ka ɗaga ka bashi mahallinsa. Sai dai kamar yadda na faɗa muku tun a farko, Faransa ba za ta taɓa yadda ta bar Nijar cikin sauƙi ba saboda ganimar da take kwasa a cikin ƙasar. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku 'yan uwa shine zanta da Malam Zahardini ɗaya da Alhaji Mustapha game da matsanancin hali da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu na yunwa, wanda sakamakon hakan ya biyo baya ne sakamakon cire tallafin man fetur a cewarsa. Hira ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce an saurare ta daga farko har ƙarshe.
To a ci gaba da tattauna halin da Najeriya ke ciki da ma sauran batutuwa, a yau mun samu bakuncin Alhaji Mustapha Naburaska, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood kuma ɗan siyasa a jihar Kano da ke a arewacin Najeriya. Alhaji Mustapha, barka da shigowa.
Yawwa, barkanmu da warhaka Alhaji Zahraddini, ya jama'a?
Alhamdulillah. To idan muka dubi halin da Najeriya ke ciki, mutane suna magana tsadar rayuwa ga abubuwa daban-daban.
Shin ya za ka bayyana yadda halin da Najeriya ta shiga mani a ƙarƙashin sabon shugaban ƙasa da sabbin gwamnoni, gashi sun kusan ko kuma suna cika bikin cika kwanaki 100 a wannan mako?
To, Malam Zahraddini, halin da mu al'umma da ita kanta ƙasa take ciki hali ne wanda dole sai dai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda kuma babu abin da ya dace mu yi a halin da aka tsinci kai a yanzu face sako addu'a a gaba. Ba don komai ba, babu abin da bai yi tsada ba. Rayuwar ta yi tsada, kayan rayuwar sun yi tsada, ababen more rayuwar sun yi tsada, sun ma fi ƙarfin duk wanda da ya fi ƙarfin abin. Don haka abin yanzu sai dai a koma a duƙufa da addu'o'i, su ne kaɗai za a samu mafita da kuma maslaha.
Me ke hana su shugabannin su yi wani abu maimakon a shawarci jama'a kaɗai su yi addu'a, da a ce sun yi addu'a kuma a ga shugabannin sun yi wani abu?
In an kira a yi addu'a ba laifi ba ne ba. Wato Malam Zahraddini, da mu da duniya da masu saurari, an bar gini tun ranar zane. Wannan matsalar matsin rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki tun a gwamnatin baya yake. Amma aka yi ba.
Amma Alhaji Mustapha, ya za a ce a gwamnatin baya bacin a wannan gwamnati ce aka ga tsadar rayuwa ta fi taɓa jikin mutane?
To, a Malam Zahraddini, ai ƙarfin cire subsidy, tallafin mai, shi jefa mu a cikin wannan yanayin da muke ciki. Shin wane ne ya cire subsidy? Shugaba Muhammadu Buhari ne ya cire subsidy, bai fara aiki ba sai a yanzu, ko kuma shugaba Ahmad Bola Tinubu ne da ya zo yanzu ya cire wannan subsidy? Shugaba Muhammadu Buhari shi ya cire subsidy, amma ba har ba zai fara aiki ba sai sabuwar gwamnati ta shigo. Mun tsinci kanmu a cikin an cire tallafin mai, amma komai ya yi tsada. Yanzu idan wannan tsirarin an hana su subsidy, sama da al'umma miliyan nawa ne yanzu suka shiga cikin hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kana ji kana gani mutum zai ɗebi gari a hannunsa yana hambaɗawa a bakinsa, ya gwada ɗauko ruwa ya sha, wannan garin fa kumbura zai a cikin cikinsa. Kai ka san sai an yi asarar wannan ɗan adam ɗin. Malam, ana zuwa ana mutuwa, idan ka je makabarta ka halarci wannan jana'izar, ana binne ta, wakilin mamaci zai miƙe tsaye ya ce al'umma ku sani, wannan da baka kawo cikin wannan kabari aka sa shi, yunwa ce ta kashe shi, ba wani abu ne ba. Yunwa tana kashe ɗan adam. Idan an janye tallafin mai a baya, ita gwamnatin baya nawa ta ƙara maka albashi? Yau nawa kake shan man nan? Yau nawa kake siyan ruwan sha? Yau nawa kake biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta? Yau nawa kake siyan shinkafa misali? Duk wake, masara, dawa, gero, abin da da wani ma baya burge shi, amma yau sun ma fi ƙarfinka saboda halin da aka tsinci kai. Wato Malam Zahraddini, abin da al'umma muke so su sani, magana ta dan Allah, magana ta zahiri, shugaba Ahmad Bola Tinubu ya karɓi ƙasar nan fa ba ta da ko sisi a ƙasa. Magana ta gaskiya, an karɓi ƙasar nan ba ko sisi a ƙasa.
Da shugaba Muhammadu Buhari ya zo, tsohon shugaban Najeriya, ya zargi gwamnatin Goodluck Jonathan da cewa ita ce ta ba shi shugabanci ba tare da komi a ƙasa ba, dalilin gazawarsa kenan. Yanzu kuma ana wasu suna cewa gazawar shugaba Tinubu ta fara fitowa fili. Anya wasu 'yan ƙasa irin kusa iya fitowa kuma su ce tsohuwar gwamnati ce ta jaza waɗannan abubuwa, kamar bai kamata a ce a zargi shi shugaba Tinubu ba, shine tunda shine yayi magana ya ce ba za a yi tallafi ba a ƙarƙashin mulkinsa.
Subsidy gaskiya a gwamnatin baya aka ce. Dole mu yi adalci kuma mu haƙurƙurtar da zukatanmu. An shiga cikin wani yanayi, babu abin da ya dace kamar yadda na gaya ma a baya face mu duƙufa yin addu'ar da kuma kiraye-kirayen na za su iya taimakon wannan ƙasar da su dubi girman Allah, su fito su dubi halin da al'umma suke ciki. A zahiri Bola Ahmad Tinubu, in sake maimaita ma da kai da masu sauraro, ya zo ya tarar babu komai. Kamar a ce an ɗauki gawa ne an ba wa mutum yana yawo da ita, ya rasa yadda zai yi. Yanzu ne ake ta ƙoƙarin wane fili za a samu a share, ya za a iya wanke gawar tas.
Wane guri za a sa ta inda ya dace? Shin muna ta roƙo ne a samu guri mai kyau da in Allah ya taimake mu wannan gawar za ta tashi? Babu abin da ya dace mu sa a ranmu face fatan alkhairi. Waɗannan duk idan muna kiran za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, to kai kukanka wala Allah ba zai kai inda kake tunani ba. Amma idan ka gaya wa Allah, Allah ya fi ka sanin abin da zai iya yi.
Idan ka ce wato shi shugaba Tinubu ya karɓi Najeriya ba tare da kuɗi ba, kuma ka ce shugaba Muhammadu Buhari ne ya jefa Najeriya halin da take ciki ta hanyar janye tallafin man fetur tun kafin ya sauka. Anya mutane za su yarda ce cewa shugaba Tinubu ya karɓi wannan mulki ba tare da ko sisi ba, anya a iya tafiyar da gwamnati haka?
Allah sarki, to ai yanzu ne ake ta ƙoƙarin yadda za a ceto. Kana ga kuɗaɗen da aka ce za a bawa jihohi, ɗan abin da ake maintaining ne yanzu da aka matsa ake tunanin a ba wannan jihar, a ba wannan jihar, don gwamnoni su je su yi abin da al'umma za su ɗan samu sauƙi a rage raɗaɗin halin da ake ciki. Babu wanda zai so ya karɓi shugabanci, Malam Zahraddini, a ce al'umma suna kuka da shugabancinsa. Idan Allah ya sa kai ido huɗu da masana wanda suke duban Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsakaninsa da Allah, wala Allah za su iya fahimtar da ku ga inda ake, ga inda aka tsaya, amma ga inda muke sa rai in Allah ya amince za a ɗora. Yanzu ana ta ƙoƙari a shigo da duk wanda za su iya ba da gudunmawa, musamman wasu ƙasashe da za su taimaki Najeriya, ba don komai ba domin a samu sauƙi da kuma sassaucin rayuwa halin da ake ciki.
Kana wannan magana ne a matsayinka na wani da ke jami'in gwamnati ko kuwa ɗan ƙasa?
Yau ina magana ni a matsayina na ɗan Najeriya, ba jami'in gwamnati ba, domin ba ni da wata kujera da za a ce ma ni jami'in gwamnati ne. Amma me, kar ka manta Malam Zahraddini, mun ba da gudunmawa gurin yin kamfen na cewar a shugaban ƙasa a zaɓi Malam Ahmad Bola Tinubu. Idan Bola Ahmed Tinubu ya yi wani kuskure na gaskiya, kuskure ya tabbata, wallahi tallahi ina cikin wanda zan fito in faɗa, domin na ba da gudunmawa gurin tallatawa. Idan al'umma sun yi kuka da wannan abin, ciki har da ni za a yi kuka da ni. Idan al'umma sun ji daɗi, zan fi kowa murna a ce al'umma sun ji daɗi. Amma babbar fahimtar ita ce, ai ba Ahmad Bola Tinubu ne ya cire subsidy ba.
Amma me yasa baka ganin laifin shugaba Tinubu da bai mai da tallafin batun da yanzu gwamnati tana hannunsa?
Yawwa, to ai yanzu ana ta kiran, shine na ci gaya ma ga ƙasashen duniya da ake gayyatowa, sannan ana ta kiran masana a zo a zauna a tabbatar. Akwai kwamiti da aka kafa yanzu aka zancen da nake ma, akwai kwamiti da aka kafa akan su zo su duba maganin mai. Akwai wani mutum ɗaya da suke so lallai sai an cire wannan mutum ɗaya, kuma ko ni na goyi da bayan wannan mutum ɗayan da aka ce a cikin wannan kwamiti yake na tallafin mai a cire shi, tunda har sun fahimci cewar in dai an zauna da shi ba lallai a cin wata matsaya ba. To a cire wannan mutum ɗayan, su kuma su zauna su ga menene idan an dawo da wannan tallafi sauƙin da za a samu ba kaɗan ba ne ba. Sannan yanzu ya kamata a ce da iyayen ƙasa da malamanmu su ma su shigo su ba da gudunmawa kamar yadda suka jagoranci shiga ƙasar Nijar don yin sulhu, to su yi jagoranci zuwa ga manyanmu na wannan ƙasar, a zauna da su akan ga halin da al'umma suka tsinci kansu, wanda kuma a gwamnatin baya aka samu wannan.
Ga tambaya ɗaya, Mustapha Naburaska, ka yi waɗannan bayanai ne a matsayinka na ɗan ƙasa zalla ko ɗan jam'iyyar APC sabo ko kuma ɗan jam'iyyar NNPP?
A'a, a matsayina na Mustapha Badamasi Naburaska, kuma ɗan kowace jam'iyya ne wannan abun ba. Ai shugaba Bola Ahmed Tinubu a harkar kamfen ɗinsa a jiha 36 da muke da ita a Najeriya, na je jiha yawon kamfen jiha 23. Don haka duk abin da ya fito na rashin jin daɗi dole in taya al'umma koka, nema in koka, da nema in nuna jin daɗi na da farin ciki domin na ba da gudunmawa. Idan al'umma suka shiga matsi, na ba da gudunmawa gurin matsin rayuwa da suka shiga, sai in yi addu'a ga wurin haka za. Idan al'umma sun ji daɗi, to kamar yadda al'umma suka ji daɗi sai in yi addu'a, sai in yi daɗi ni ma Allah Ubangiji ka faranta mana. Ai haka abin yake ai.
To Alhaji Mustapha Naburaska, jarumi kuma ɗan siyasa a arewacin Najeriya, muna maka godiya sosai da maka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.